Yau na kawo muku tumatumai guda biyar wanda suke da motocin da suka fi kowace motoci tsada a duniya, kuma wayannan motoci sukan iya siyan jirgi a kuɗin su. Mota ta biyar, muna da motar Manchester City, tim ɗin da yake a Ingila. Kuɗin wannan motar ya kai euro 400,000. Wannan mota tana da dogon tsayi da ya kai mita 10. Kuma cikin wannan mota a kowanne guri akwai AC, kuma kowace kujera tana da TV ɗinta. Kuma a wannan mota akwai toilet. Mota ta huɗu kuma muna da motar Bayern Munich, wato tim ɗin da yake ƙasar Germany. Wannan motar kuɗinta ya kai euro 500,000. Wannan motar doguwa ce, tana da interior komai da komai a cikin ta. Kuma wannan motar doguwa ce iya kallon ka, kuma wannan motar tana da komai da kake da buƙata a cikin ta. Kafin mu ci gaba, ka yi liking wannan bidiyo, sannan kuma ka yi comment da Allah. Kuma a ra'ayinka da Allah, wanne tim kake ganin yafi kowane tim kuɗi a tarihin duniya? Ka rubuta ma a comment section. Tim ɗin da aka fi rubuta a comment section to shine ya ci wannan gasa. A lamba ta uku ma muna da club Real Madrid wanda yake a Spain. Duk wanda ya kalli wannan mota ya san mai tsada ce, ba sai na faɗa ba. Wannan mota ta kai kimanin euro 600,000. Kuma wannan mota da kuke gani, wannan motar bullet proof ce, ba jin bindiga ko ƙara mota ta ba ta fashe ba. Kun ga kowa yanan dole wannan mota ta yi tsada. A lamba ta biyu kuma muna da club ɗin Chelsea FC, tim ɗin da yake zaune a Ingila. Wannan motar mai matuƙar tsada ce wata ta kai kimanin euro 700,000. Wannan mota tana da gurin caji, tana da gurin interior kala kala a cikin ta, kuma wannan mota na iya dafa ruwan zafi a take. A wannan mota duk wani abu da matafiya yake da buƙata akwai shi a cikin wannan motar. A lamba ta ɗaya kuma muna da club ɗin Manchester United wanda yake zaune a Ingila shi ma. Wannan mota da Manchester United take da ita ta kai ɗaya tamka da dubu a cikin motocin da club ɗin duniya suke da ita. Domin wannan motar ba a taɓa yin mai tsada ba a duniya har yanzu. Wannan motar masana sun ce wannan mota ta kai kimanin euro miliyan 1. Ko da iya design ɗin wannan mota, idan ka kalle ta ka san dole na mota, balle mu shiga cikin ta ku gani. Iya cikin wannan mota ya isa ka tabbatar cewa wannan mota ta fi kowace mota tsada a duniya a yanzu. A cikin wayannan motocin da na lissafa muku, zaɓi wata burge ka cikin wayannan motocin, ka gaya min ra'ayinka a comment section.